Kuwa wannan haske ya sa yana jin zafin tamkar ana soya shi a raye, amma duk da haka ya daure ya cije, kasancewa ya san a ƙarshen wannan haske babbar izza na nan tafe, kuma da sannu zai ci galaba akan Ikenga zarar wannan izza ta bayyana a gare shi. Ai nan take shekarun izzarsa suka fara dawowa, shekaru 10, shekaru 20. A daidai lokacin da izzar Ahmad ta fara yin sama, a wannan lokaci Ikenga ya ƙaraso kansa, yana zuwa ya ɗaga takobinsa sama ya kuma nufi wuyan Ahmad da niyyar sare masa kai baki ɗaya. A daidai wannan lokaci da Ikenga ya ɗaga takobinsa, Uzun Ururu ne ya canza fuska ya kuma haɗe rai tare da yanke shawara nan take a cikin ransa yana mai cewa idan na bari ya kashe wannan yaro Ahmad, to lallai littafin takobi ƙara ɓacewa zai, kuma ba lallai na ƙara ganinsa ba sai bayan wasu ɗaruruwan shekaru. Yana gama wannan tunani a cikin ransa ya ɓace daga kan kujerarsa da ke cikin wajen manyan baƙin. Yana ƙara bayyana sai gashi a tsakanin Ahmad da Ikenga. Nusi na ganin haka ta zara takobinta ta ciki hannunta na dama, sannan ta shafa jini a kan takobin. Wani sanannen farin haske wanda ke fita a duk lokacin da mutum yake ƙona ruhinsa domin ya samu ƙarin ƙarfin izza ya fara tashi daga jikinta. Nan take izzarta ta juye zuwa shekaru 374. Ta ɓace daga inda take ta bayyana a gaban Ahmad, kana ganin ta kasan ta yi shirin ko a mutu ko a rai. A daidai lokacin da shi ma Ahmad izzarsa ta kai 103, lamarin da ya ba shi damar miƙewa cikin kwanciyar hankali ya kuma ɗauki takobinsa ya ja da baya tare da Nusi, yana mai kallon wannan baƙon mutum da ya bayyana. Shi ma dai Ikenga yana ganin da Uzun Ururu ya tsalle zuwa baya ya kuma ƙura wannan ma'aboci Ururu ido, tunda Uzun ya dira a filin idanunsa a faski kuma babu wanda ya motsi. Amma a wannan lokaci ya buɗe baki ya fara magana cikin wani sauti mai tsananin zufa da firgici. Sunana Uzun Ururu. Gasar Jinzidal ta wannan shekara ta zo ƙarshe, kuma ina mai sanar da ku cewa kowa zai iya tafiya amma ban da wannan. Ya yi nuni da ɗan yatsansa zuwa Ahmad. Tun kafin ya rufe baki Nusi ta fara magana. Ahmad gudu, kada ka tsaya kuma kada ka waiwayo, zan riƙe shi a nan tsawon lokacin da za ka iya guduwa. Ahmad ya tsaya baki a buɗe cike da mamaki, yana ƙoƙarin gane mai ke faruwa, amma kan ya ce komai Ikenga ya tafa hannayensa ya kuma ɓace daga filin. Ga dukkan alamu Ikenga ya san wane ne Uzun Ururu. Ahmad na nufin tambayar Nusi mai ke faruwa ya ƙara jin muryar Ururu. In dai aka rubuta wa bawa adadin kwanaki, lallai ba zai iya shallakewa ba. Tunda dai halakar ku ta zo a wannan rana, lallai babu wanda ya isa hana hakan a ban ƙasa. Tun kafin Ahmad ya gama gane abin da yake cewa, Uzun Ururu ya buɗe idanunsa a hankali. Faruwar hakan ke da wuya Ahmad ya ga dukkan duniya ta koma baƙa ƙirin, tamkar wanda aka rufe ido ko kuma wanda aka saka a cikin surƙuƙin baƙar duniya. Babu abin da yake gani sai duhu da kuma wasu ɗigunguna kamar na tawada manya-manya guda biyu a gabansa. Lallai ba da ban zafi da nauyi da yake ji a jikinsa ba, da tuni ya yarda da cewa mafarki kawai yake. Wata izza mai ruɗarwa da rikitarwa ta fara tashi daga jikinsa. Babu shiri ya fara ji tamkar ana soke shi da baƙaƙen wuƙaƙe ta ko'ina. Tamkar dukkan duniya so take ya mutu, tamkar sai ya mutu sannan za a samu sauƙi. Lallai babu makawa Ahmad bai taɓa jin ƙarfin izza mai rushe ruhi irin wannan ba, kai ko ta cikin wannan littafi ba ta kai ta ba. Lokaci ɗaya kaɗai da Ahmad ya taɓa jin irin wannan izza shine sanda yake tare da yayarsa Hidaya a cikin wancan daji. Wato wannan izza ita ce Ururu. Wannan shine kawai abin da ya ce a cikin ransa kafin ya ji numfashinsa ya fara ɗaukewa. A cikin filin nan kuwa tuni 'yan kallo da kowa da kowa suka ƙame cak, babu mai motsi kuma babu wanda ya san inda kansa yake, ballantana su san abin da ake ciki. Amma bisa mamaki wannan abu da Ahmad ke gani bai yi aiki a kan Nusi ba, domin kuwa ba wai motsi kaɗai take yi ba, tuni ta zara takobinta ta yo kan Uzunu da niyyar sare masa kai. Tana ƙarasuwa ta ɗaga takobin tata da niyyar saransa, amma Uzunu Ururu ko motsi bai yi ba, har sai da takobin ta kusa taɓa jikinsa da kimanin ɗan taki, inda a wannan lokaci ya ƙifta idonsa sau ɗaya. Haka na faruwa wani baƙin haske mai tsananin duhu tamkar na kabari ya fice daga cikin idonsa. Wani haske na fitowa ya juye zuwa safar baƙin maciji mai kimanin tsayin zira'i 50, wanda nan take Ya fasa kai, ya buɗe baki, ya haɗiye wannan takobin ta aiko. Haka na faruwa takobin ta fara murmushewa tana juyewa zuwa toka. Kan kace me wannan maciji ya fara tunkarar jikin Nusi yana neman haɗiye ta. Nusi ta yi tsalle ta koma baya, amma tana dira a ƙasa wannan maciji ya juye zuwa ƙatoton al'amudi na baƙin ƙarfe ya kuma yi kanta. Nusi ta zara wani allon tsafi ta kuma fara karanto ɗalasimai wanda suka sa manyan ƙarafa na jan ƙarfe suka bayyana tsakaninta da wannan al'amudi. Tun kafin ma al'amudin ya ƙaraso, Nusi ta yi tsalle cikin fasaha da ƙwarewa zuwa gefe inda ta ƙara kiran sunan wani ɗalasima. Wannan nan take ya sa wani tsiro ya fara bayyana a gefen Uzun Ururu. Kuma kafin Uzun ya yi wani abu, tuni wannan tsiro ya zama bishiya ya kuma ɗaure shi a cikin jajayen rassansa. Nusi ta tafa hannu, wata ‘'yar ƙaramar tukunya ta koren dutse ta bayyana a hannunta. Nan take ta fara daka wani sinadari a cikin tukunya a daidai lokacin da wata ‘'yar ƙaramar wuta ta kama a ƙasan tukunya ta kuma fara soya abin da ke cikin ƙaramar tukunya. Nan take wani sauti da wani irin ƙanshi mai kama da na ƙasan tekun Maliya ya fara bulbula yana mamaye ko'ina. Ba jimawa wani koren ruwa mai danƙo ya bayyana a cikin tukunyar. Sannan Nusi ba ta jira komai ba ta watsa wa Uzun Ururu wannan ruwan tsafi. Dukkanin abubuwan nan sun ɗau lokaci wajen bayani, amma a zahiri bai fi daƙiƙa 2 zuwa 3 suka ɗauka ba. Ruwan na taɓa bishiyar da ke ɗaure da Uzun Ururu, rassanta suka fara tamkewa suna ƙara girma da yawa. Kankace mai wannan tuni kowane reshe ya koma dubu, sannan kuma dukkanin suka ɗaure Uzun tamau ko jikinsa ba a gani. Haka na faruwa Nusi ta rame, nan take fuskarta ta fara tsufa, wani farin gashi guda ɗaya ya bayyana a goshinta. Babu abin da take sai haki, ko tsayawa ba ta iya yi sai ta ɗan rankwafa. Lallai wannan fasaha ta janye ƙarfinta da yawa. Uzun Ururu kuwa na tsaye ɗaure cikin wannan bishiyar tsafi baya ko motsi. A daidai wannan lokaci ne Sarki Denis Iluru ya miƙe cikin firgici, idanunsa na karkarwa. Ya juya ya dubi jaruman da suka rako shi yana cewa, "Ku yi maza ku saka hijabi tsakanin 'yan kallon da ke cikin filin can." Ya nuna inda Uzun Ururu yake tsaye a ɗaure. "Waɗannan yaran sun janyo masifa. Yau duniya za ta ƙara yin arba da abin da ake kira da Ururu." Yana magana yana jin yanayin fuskarsa na nuna girman halin da ake ciki, domin mutane da dama ba san mai ake cewa Ururu ba. Ai kuwa bai rufe bakinsa ba Uzun Ururu ya yaye hijabin da ke rufe da idanunsa, lamarin da ya sa baƙaƙen idanun nan nasa suka fito fili. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa duk abin da ake gani ba wai shine haƙiƙanin idon ba, domin kuwa asalin idanun nasa na bayan hijabi. Wasu manyan abubuwa ne suka bayyana masu kama da rana, baƙaƙe ne masu firgitarwa. Bayyana suke da wuya Uzun ya ƙifta ido sau ɗaya, lamarin da ya sa nan take wannan bishiyar tsafi da Nusi ta ɗaure shi da ita ta narke. Sannan a lokaci guda ya duba zuwa Nusi da Ahmad. Ahmad tuni dama yake ganin duhu tun da farko da suka yi arba da Uzun, wanda hakan ne ya sa ya kasa komai. Amma wannan lokaci kawai ji ya yi wannan manyan baƙaƙen abubuwa masu kama da rana da wata sun daki ruhinsa, sannan suka fara karya shekarunsa na izza suna tarwatsa su. Nan take ya faɗi ƙasa sumamme. Ita kuwa Nusi kawai karkarwa take cikin tsoro da firgici, domin kuwa tuni ta ƙarar da ƙarfinta a harin da ta yi na farko, kuma ba ta taɓa tsammanin ƙarfin Uzun ya kai haka ba. Domin a cikin wannan bishiyar tsafin da ta ɗaure shi da ita akwai sama da shekaru 1000 na izza. Tana cikin wannan tunani da ta ji wani abu mai kama da nauyin dukan duniya ya dake ta a ciki. Nan take ta ji ta an yi cilli da ita can sama, ta fice daga cikin gaba ɗayan filin. Abu na ƙarshe da ta sani shine aman jini da take kafin ta sume, amma duk da ta suma ba ta daina gudu ba a sama saboda wannan duka da Uzun Ururu ya yi mata. Ta ci gaba da tafiya inda ta je ta daki ƙarƙashin ƙasa, sannan ta fice daga cikin duniyar ƙarƙashin ƙasa zuwa wata duniya ta daban. Lallai ta san rayuwarta na cikin hatsari a wannan lokaci, domin kuwa dukkan ƙasusuwan jikinta sun ruguje kuma kayan cikinta sun farfashe. Shi kuwa Ahmad kamar a mafarki ya ji hannu yana shiga rigarsa zai ɗauki littafin takobi, amma kuma sai ya ji littafin da kansa ya narke take, sannan kuma ya ji ya shige cikin jikinsa baki ɗaya.
A wannan lokaci Uzun Ururu ya kira ɗaya daga cikin sadaukai biyar da ke ƙasansa, ya ba shi umarnin ya ɗaukan masa Ahmad zuwa babbar shalkwatar Ururu da ke doron ƙasa ta huɗu da niyyar a je a zaƙulo littafin da ya shige jikinsa. A daidai wannan lokaci da ake shirin ɗaukar Ahmad a tafi da shi fadar Ururu, Ahmad ya tsinci kansa a wani hali mai ban mamaki, inda ya tsinci kansa a tsaye a wata duniya ta musamman. A gabansa a ɗaure a cikin ankwa wata ƙatotuwar halitta ce wadda girmanta ya kai zira'i 1000. Yana ganin wannan duniya, abin da ya fara zuwa masa shine ko dai mutuwa ya yi ko kuma mafarki yake. Saboda haka tun bayan samun kansa a wajen Ahmad ya mari kansa domin ya tabbatar shi ɗin ne ba wani ba. Inda ya tabbatar lallai shi ne a tsaye a gaban wannan halitta kuma ba mafarki yake ba. Dukkan duniyar launin fara ce fat, babu wata kala banda fari, kuma shi Ahmad ɗin abu na ƙarshe da yake iya tunawa shine ganin idon Uzun Ururu da ya yi da kuma suma da ya yi, amma ga shi a wannan waje. Ahmad ya ƙura wannan halitta ido kamar yadda ita ma take kallonsa. A ƙololuwar kanta akwai ƙahonhuna guda uku, sannan kuma idanunta koraye ne masu ratsin toka, sannan kuma fatar ta fara ce fat babu ƙwayar gashi. Girman wannan halitta ya kai yadda za ka iya cewa ƙaramin ɗan yatsanta shine dukkan girman jikin Ahmad. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya numfasa ya dubi wannan halitta tare da cewa, kai ko waye kai, kuma mai yasa aka ɗaure ka, kuma sannan ina ne wannan wajen? Wannan halitta ta dubi Ahmad cikin ɓacin rai tare da ɗauke kai. Kallo ɗaya kacal za ka yi mata kasancewa ko ma mecece wannan halitta kuma ko ma ya ake ciki, ba ta farin cikin ganin Ahmad a wajen. Bayan wasu 'yan daƙiƙu na kallon kallo tsakanin Ahmad da wannan halitta, sai halittar ta buɗe baki ta fara da cewa, idan da ka tsaya ka koyi al'amuran izza a lokacin da Hidaya take koya maka, da ba ka tsinci kanka a wannan hali na baƙin ciki da rasa yadda za ka yi ba. Ahmad ya ja numfashi tare da haɗe gira. Na yi maka tambaya baka bani amsa ba, waye kai? Halittar ta ƙara buɗe baki cikin ɓacin rai inda wani farin hayaƙi ya fito daga bakin. Ni ne aljaninka Jidami. Baka ma san aljaninka ba, baka san ko da ma'anar izza ba, baka san tarihin izza ba, baka san tsarin ruhinka ba. To ta yaya za ka iya gwada kafaɗa da manyan ma'abota izza? Ahmad bakinsa a buɗe yake ya kasa magana, babu abin da yake kai komo a cikin ransa sai abubuwan da wannan aljani ke faɗa. Da farko dai halittar ta ce ita ce aljaninsa. Ta kuma ce bai san ma'anar izza ba, bai san tarihin izza ba, sannan kuma bai san tsarin ruhinsa ba. Lallai Ahmad bai yadda da waɗannan abubuwa ba, hasali ma yana ji cewa ai zancen banza ne a ce bai san ma'anar izza ba ko kuma a ce bai san tarihin izza ba, tunda ya yi karance-karance masu yawa akan al'amuran izza tun yana yaro. Sai dai kuma abu na biyu da aljanin ya faɗa, lallai Ahmad bai gane mai yake nufi ba. Na farko zancen cewa shine aljaninsa Jidami, domin Ahmad bai taɓa ganin aljaninsa ba. Kullum abin da kawai yake gani shine ɗan taƙin da ke tsakanin ruhinsa da aljanin nasa. Na biyu kuma Ahmad bai gane mai aljanin nasa yake nufi da bai san tsarin ruhinsa ba. Amma duk da haka Ahmad ya yanke shawara bari ya bi wannan aljani a hankali ko ya ci ribar zancen. Jidame kuma sunanka kenan? Da farko dai a sani na mutum baya iya ganin aljaninsa sai ya kai shekaru 700 da ɗoriya na izza. To ta yaya nake iya ganin ka bayan izza ta bata kai ba? Na biyu kuma na yadda ban san tsarin ruhina ba kuma ban san tarihin izza ba, saboda haka ka ganar da ni. Amma duk da haka kada ka manta ba ka amsa min tambayata ba. Mai yasa kake a ɗaure idan kai aljani na ne? Ko kuma dukkan aljanu irin ka ɗaure suke? Sannan kuma nan a ina muke? Aljani Jidama na jin haka wani ɗan murmushi ya gilma ta gefen korayen idanunsa masu ratsin toka. Domin a ɗabi'ar aljanu suna so a ba su girma kuma a yadda ba sani ba su ne kaɗai suka sani. Saboda haka yana ji Ahmad ya yadda bai sani ba sai ya juyo zuwa gare shi tare da buɗe haƙoransa masu kama da farar kasa. Bari na sanar da kai ilimi. Kowane bil'adama ana haifarsa da abin da ake kira da tsarin ruhi. Duk wani tsarin ruhi yana ƙunshe da abubuwa guda uku. Na farko aljani, na biyu takobi, na uku izza.
Kamar yadda ka riga ka sani, kowane mutum yana iya sarrafa fasahohi daban-daban kamar na wuta ko ruwa ko ƙanƙara kwatankwacin aljaninsa. Kamar yadda ka sani, kamar yadda ka samu fasahar walƙiya daga gare ni. To wannan gabatarwa ce kaɗai akan harkar tsakanin mutum da aljaninsa. Kuma da dama manyan ma'abota izza sun ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya akan gano wannan alaƙa, amma ba su gama ba. Lallai mutum kamar ka wanda bai ma taɓa ganin aljaninsa ba, ba shi da ta cewa. Takobi ita ce abu na biyu a ɓangaren tsarin ruhi, kuma an ci sa'a bayan da ka rasa ‘'yar uwarka Hidaya ka farkar da fasahar takobinka. Kuma yanzu kana iya amfani da fasahar takobi mataki na farko, amma ka yi sani cewa baka san komai a wannan fage ba. Na uku a tsarin ruhi shine izza. Kamar yadda ka sani, izza wani tsarin shekaru ne na musamman tsakanin sadaukai ma'abota izza, wanda yake ba su damar ƙarin tsawon rayuwa. To amma duk abubuwan nan guda uku da ka ji baka san komai a kansu ba. Hasali ma kai baka iya amfani da kaso 10 cikin 100 na aljaninka domin ko kwance ni baka yi ba. Sannan kuma har yanzu baka iya haƙiƙanin amfani da takobinka ba. Daɗin daɗawa kuma izzarka ta yi kaɗan da yawa. Kai hasali ma kai baka ma san matsayina a tsakanin rundunar aljanu ba a matsayina na aljaninka. Saboda haka baka san komai ba a duniyar izza. Idan kana so ka zamanto daga cikin manyan ma'abota izza, to ka kwance ni, ni kuma na koyar da kai abin da kake buƙata ka zama ma'aboci izza. Kuma ban manta da tambayoyinka guda biyu ba. Na farko dai, nan kana cikin duniyar aljanu ne, ni ne na janyo ka domin na gaji da ganin ka a wulaƙance kana jawo min cin mutunci a tsakanin 'yan uwana sarakunan aljanu. Amma ka sani har yanzu jikinka yana hannun Uzunu Ururu, kuma ba ni da ikon kuɓutar da kai daga hannunsa domin ba zan iya shiga duniyar mutane ba. Wannan kawai ruhinka na janyo. Na biyu kuma ina ɗaure ne saboda yayarka Hidaya ta ɗaure ni. Kada ma ka tambaye ni, ni ma ban san me yasa ba. Amma wannan yaya taka ita kaɗai ce wadda aka haifa da ƙarfin ruhin da tun tana ƙarama take iya yin safa da marwa a tsakanin duniyar aljanu da mutane, ta shiga inda take so. Lallai ƙarfin izzarta abun tsoro ne har a tsakanin manyan aljanu. Ta haka ne ma ta shammace ni, ta yaudare ni, ta ɗaure ni. Ko da aljani Jidame ya faɗi jimlarsa ta ƙarshe, sai ya canza fuska zuwa kalar fuska wanda budurwarsa ta yaudare shi, tare da jan irin numfashin nan na da na sani, sannan ya ci gaba da cewa, saboda haka zaɓinka ne, ko dai ka kwance ni ka koyi al'amuran izza, ko kuma ka bari Uzunu Ururu ya kashe ka, kaga babu zancen samarwa mahaifiyarka lafiya kenan. Duk biyun zaɓinka ne. Aljani Jidame na zuwa nan a zancensa ya kautar da kai tare da rufe ido ya fara gyangyaɗi. Shekaru da suka gabata, alaƙa tsakanin Hidaya da aljani Jidami. Bari mu ɗan ƙara komawa baya kaɗan zuwa wani lokaci akan wani abu da ya faru tsakanin yaya Ahmad Hidaya da kuma aljaninsa Jidami. A daidai wannan lokaci Hidaya ta ɓata rai tana duban aljani Jidami wanda ke tsaye yana lilo akan iska. Ka san mai yasa Ururu suka fi kowace ƙabila ƙarfi a wannan zamani? Ba komai ba ne saboda su ba su dogara da aljanu ba. Saboda haka babu wata farar laya da za ta iya aiki a kansu. Sun dogara ne kacokam da ƙarfin izzar da ke cikin baƙaƙen idanunsu. Haka nake so Ahmad shi ma ya dogara da ƙarfin jininsa na Wilberforce. Ba na son ya dogara da kai a matsayinka na aljaninsa, domin hakan ba zai kai shi ko'ina ba. Aljanin na jin haka ya murtuke fuska. Kina nufin kin raina ƙarfina ne? Kuma ke ma ai kina amfani da aljaninki, don me yasa kike so ki hana shi amfani da nasa? Hidaya ta ɗan yi murmushi sannan ta amsa da cewa, ba wai ina cewa ban yadda da ƙarfinka ba ne Jidami. Kawai dai na san akwai ƙarfin izza irin wadda ni kaina ban san iyakacinta ba a cikin ruhin ƙanina. Saboda haka ina so ya yi amfani da ita maimakon ya dogara da ƙarfin aljaninsa. Saboda haka ka yi haƙuri, zan ɗaure ka ta yadda babu yadda Ahmad zai iya amfani da haƙiƙanin ƙarfinka. Kuma ina mai yi maka gargaɗi na ƙarshe da kada wani tsautsayi ya sa ka ƙara haɗa kanka da aljanina, domin yin hakan zai jawo maka hukunci babba. Aljanina bai taɓa biyayya ga Ururu ba, kuma Ururu ba su isa su hana su ba shi umarni ba.
Kai ka san mai nake nufi. Tana rufe baki aljani Jidame ya fara ja da baya yana neman guduwa, amma ina tuni Hidaya ta saukar da al'amudin farar laya a kansa. Tun daga wannan rana yake ɗauri kuma ba samu wata damar ganawa da Ahmad ba sai a wannan lokaci. Hasali ma Ahmad bai san cewa aljaninsa a matsayi ɗaya suke da na Ikenga ba, kuma ba wai kaɗai walƙiya aljanin nasa yake sarrafawa ba. Kai a taƙaice ma wannan walƙiya ba daga aljanin nasa take fitowa ba, tana fitowa ne daga ainihin cikin ƙarfin ruhin Ahmad wanda aka haife shi da shi, irin ƙarfin nan da yayarsa Hidaya take so ya yi amfani da shi. Wannan kenan. A cikin filin Jinzidal kuwa har wannan sadauki mai muƙamin kyaftin ya ɗauki Ahmad a sume da niyyar tafiya da shi, sai Uzunu Ururu ya dakatar da shi. Uzunu na tafiya taku ɗaiɗaya iso ga jikin Ahmad ya kuma saka hannunsa a kan zuciyar Ahmad. Haka na faruwa wani haske ya fara fita daga jikin hannunsa yana shiga jikin Ahmad. A cikin duniyar aljanin nan kuwa Ahmad yana tsaye yana tunanin wace shawara ya kamata ya yanke. Kawai sai ya ga duniyar ta fara cika da wani baƙin haske, lamarin da ya sa shi ajiyar zuciya. Amma tun kafin ya gama gane mai ke faruwa ya ga fuskar aljaninsa Jidame ta canza. Ahmad, ko ka kwance ni yanzu ko kuma ba za ka iya ƙara amfani da fasahar walƙiya ba, aljanin ya faɗa cikin sauri da alamun tsoro. Idanun Ahmad suka cika da mamaki a lokacin da ya ga canjin yanayin da aljanin ya samu kansa a ciki. Nan take ya buɗe baki ya tambayi aljanin mai yake faruwa. Uzunu Ururu ne yake neman ƙara ƙarfin ankwar da ke ɗaure da ni, ban san ta yaya ba, amma da ƙarfin baƙaƙen idanunsa yana iya gani na har cikin ruhinka. Wato dai a taƙaice yana ganin mu a halin yanzu. Kana da ƙasa da daƙiƙa 5 ka yanke shawara akan abin da za ka yi. Aljanin na rufe baki ya fara karkarwa, lamarin da ya ƙara ruɗe Ahmad, domin har a wannan lokaci ya kasa yanke shawara. Abu ɗaya da Ahmad ya sani shine ba dukkan maganganun da aljanin ya faɗa zai yarda da su ba. Ya san cewa lallai ba a raba aljani da 'yan ƙarairayi nan da can, amma a halin da yake ciki ba shi da wani zaɓi face ya ba wannan aljani dama ya ga ko zai iya kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Saboda haka Ahmad ya yi tsalle zuwa wannan aljani ya kuma ja ankwar da ƙarfin tsiya. Abin mamaki bai taɓa tsammani ba, amma kawai sai ya ga ankwar tana murmushewa tana sakar wannan aljani, wanda a iya lissafinsa cire ankwar zai ɗau lokaci kuma yana buƙatar makami kafin ya faru. Amma ko da Ahmad ya tuna cewa ai ankwar ta tsafi ce, sai kuma ya gane yadda abin yake. Aljani Jidame ya ƙaraji tare da miƙe hannayensa sama bayan da ya ji shi a sake. Ranar da ya daɗe yana jira ta zo, amma kafin ya fara komai yana buƙatar ya kashe Uzunu Ururu da ke waje, wanda idan bai yi saurin yin hakan ba wannan baƙin hayaƙi zai iya ƙara ɗaure shi ya mai da shi gidan jiya. Nan take finciko ruhin Ahmad daga wannan duniya ya dawo da shi zuwa jikinsa a wannan fili. Shi kuwa ya bayyana a gaban Uzunu Ururu yana mai riƙe da farin al'amudin aljanu a hannunsa na dama. Ko da bayyanarsa sai dukkanin kyaftin guda 5 ɗin nan da ke biye da Uzunu Ururu suka yi tsalle suka dira a gabansa domin su kare ubangidansu. Amma suna dira aljani Jidame ya kawo wata muguwar wafta da al'amudinsa inda ya share su baki ɗaya a lokaci guda, sannan kuma ya yi kan Uzunu Ururu gadan-gadan. Lallai ƙarfin aljanu da bil'adama da bambanci. Nan da nan fuskar Uzunu ta canza, yanayin firgici ya bayyana a kanta. Amma a wannan lokaci ne ya ciji ɗan yatsansa na dama inda jini ya fara ɗisa. Uzunu bai yi wata wata ba wajen saka wannan jini a cikin idanunsa baƙaƙe guda biyu. Ai kuwa haka na faruwa wani baƙin haske ya fara ɓulɓula daga ciki, sannan Uzunu ya fara magana. Ina mai umartarka da ƙarfin Ururu da ke jinina, da ƙarfin Ururu da ke bisa doron ƙasa ta farko, ka tsaya cak a inda kake. Abin mamaki yana rufe baki wani irin ƙarfin iza marar misaltuwa mai cike da buwayar Ururu ya fara ambaliya a cikin filin. Kankace mai wannan aljani Jidame ya tsaya a inda yake cak ya kasa motsi. Sannan kuma izzar Uzunu ta fara hawa tana ambaliya har sai da ta kai shekaru 4999. Uzunu ya cafi takobinsa ya yi kan aljani Jidame. Tun kafin ya ƙarasa aka ji muryar aljanin na cewa, idan ka kashe ni ka san ƙabilata ba za su yi shiru ba, kuma babban sarki Ururu Kuyurisu ai ya yi mana katanga da ku. Yana magana yana karkarwa, kana ganin cewa Uzunu ba ya kuma ganin cewa Uzunu baya sauraron sa kawai sauri yake ƙarawa.
Ya sa ya tsaya ya kasa ƙarasa abin da yake faɗa tare da cika da karkarwa, ƙafafunsa na rawa. Uzuna ƙarasowa ya sa takobinsa ruwan toka ya tsarge aljani Jidai mai gida biyu. Aljanin ya yi wata ƙara mai firgitarwa, inda daga bisani ya fara narkewa zuwa toka yana murmushewa. Da ka san da tsakanin da aka yi mana, da baka tunkare ni ba. Ko ba komai ina da hujja idan aka je gaban babban sarki Ururu kuyuwar sa'ai. Uzani na magana yana goge takobinsa. Sannan nan take ya ɗau Ahmad ya ɓace daga filin wannan gasa. A can gefe guda kuwa sarki Denis Ilori ne da dakarunsa suna tsaye suna kare duk wani hari da ya yiwo kan 'yan kallon da a lokacin da ake wannan fafata a tsakanin Uzini da Ahmad. Duk da kuwa cewa tun da Uzini ya buɗe idonsa dukkan 'yan kallon suna sume. Amma bayan da aka gama komai hankali ya dawo jikinsu, sai da hukumar yaƙin garin ta yi amfani da rahoton ƙarya na cewa girgizar ƙasa ce ta sa aka tsayar da gasar wannan shekara. Amma ta ƙarƙashin ƙasa sarki Denis Ilori ya rubuta ƙara zuwa fada Ururu da ke doron ƙasa ta biyu mai kula da harkokin Jinzidal akan sukunta Uzini Ururu saboda cikas ɗin da ya kawo a gasar Jinzidal. Can kuma suna fata cewa kuma suna fata a yi musu adalci. To haka dai aka kawo ƙarshen Jinzidal ta wannan shekara a wani irin yanayi wanda babu wanda ya zata. Bari mu koma doron ƙasa ta huɗu, shalkwatan mayaƙan Ururu. A daidai wannan shalkwata sahu-sahu ne na mutane ɗai-ɗai-ɗai har sahu 100. Kowane ɗaya daga cikin wannan sahu yana ɗauke da mutane guda 100. A taƙaice dai mutanen da ke cikin wannan sahu su 10,000 ne, dukkaninsu na sanye da baƙaƙen kaya, babu mai ko magana a cikinsu, kai ko tari babu mai yi. Dukkanin wannan mutane ba kowa suke jira ba illa Kwamanda Uzunu Ururu. Uzunu Ururu dai ya je ƙaro ilimi a jami'a mafi girma a duniya da ke bisa doron ƙasa ta farko, jami'ar da ake kira da Namibia da yaren Aldurish na Ururu. Saboda daɗewar da ya nema bayanan suka shirya masa wannan gagarumar tarya. Amma bisa mamaki Uzini yana bayyana kawai tsayawa ya yi kimanin daƙiƙa ɗaya inda ya gyaɗa masu kai alamun jinjina, sannan ya ɓangaren inda ofishinsa yake. Ko da yake ba za a iya kiran wajen na Uzunu Ururu da matsayin ofis kaɗai ba, tunda iya girman wajen kaɗai ya kai wani ɗan ƙaramin garin. Sannan kuma ga shirye-shirye na musamman na al'amura da suka shafi izza da ake gudanarwa a wajen. Kusan za ka iya cewa duk wani sinadari da za a iya samu a ƙasa bakwai akwai a wannan ɓangare na Uzunu, kasancewa shi ɗin yawancin kayansa daga doron ƙasa ta farko yake towa da su. Amma dukkanin wannan abubuwa ba su suka damu Uzunu Ururu ba, a yayin da cikin sauri ya shige wani ƙaton ɗaki na bincike-bincike, inda yana shiga ya turo ƙofa ya rufe, tunda dama babu kowa a cikin ɗaki. Sannan ya zaro wani ɗan irid na musamman daga aljihunsa ya karanta wasu ɗalasimi, wanda nan take wannan irid ɗin ya fara girma yana girma har sai da ya kai girman ƴar ƙaramar ƙofa. Inda nan take wannan irid ɗin ya yi aman Ahmad ta cikin wannan ƙofa. Uzun ya fuski Ahmad ya kwantar da shi akan wani ƙaton teburi na aiki. Sannan kuma ya fara karanta wasu ɗalasimai wanda suka saka wani farin haske ya fara fita yana cika ɗaki. Nan take wasu rauhanan aljanu guda biyu, ɗaya mai ƙaho ɗaya mara ƙaho, suka bayyana, suna bayyana suka zube a gaban Uzunu. Kana gani ka san alaƙar da ke tsakaninsu ba ta wuce ta bawa da ubangidansa ba. Uzunu ya amsa, sannan ya fito musu da fararen takardu daga aljihunsa guda biyu ya miƙa musu. Sannan ya fara jawabi da cewa, kun ga wannan shine karo na biyu da muka shigo da littafin takobi wannan ɗakin a cikin shekaru 100 da suka wuce. Saboda haka ina fata za mu kiyaye duk abubuwan da suka sa a wancan lokacin ba mu yi nasara ba. Ya kalli aljanin mai ƙaho daga cikin guda biyun ya ce, Kalkutu, ka san mai za ka yi? Sannan ya juya zuwa mara ƙahon ya ce, kai ma Natti, ka san me aikinka. Uzun ya ci gaba da bayani a yayin da wannan aljanu biyu suka natsu suna saurare. A bisa bincike na na gano cewa littafin takobi yana da rai yana kuma da hankali nasa na kansa, kawai dai ba irin yadda mutane da aljanu suke ba. Kuma ta hakan ne ma na gano cewa in dai akwai ma'aboci Ururu a waje to littafin takobi ba zai taɓa bayyana kansa ba.
Kuma hakan ba abun mamaki ba ne tunda shi wanda ya samar da littafin takobin ɗan adawar gidanmu ne na Ururu. Saboda haka a lokacin da za a yi wannan aiki dole ya zamanto ba na kusa da wannan yaro, in ba haka ba wannan littafi ba zai taɓa bayyana kansa ba. Sannan kuma a wani binciken da muka gudanar a jami'ar Namibia mun gano cewa wannan littafin ya zaɓi 'yan ƙabilar zuri'ar Wilberforce har a karo 5 daga cikin karo 7 da ya taɓa zaɓar wani. Kuma shi ma wannan yaron ɗaya da ya zaɓa ɗan zuri'ar Wilberforce ɗin ne. Amma babban abin da za ku riƙe ku kiyaye shi ne littafin takobi yana bayyana ya taimaki wanda ya zaɓa. Saboda haka hanya ɗaya da za mu tabbatar shi ne mu tabbatar da cewa mun azabtar da wannan yaro ta kowace hanya, ƙololuwar azabtarwa, ta yadda littafin zai fito da kansa ya taimake shi. Da zarar ya fito kun san abin da za ku yi na gaba. Saboda haka ku fara aiki. Zan shiga shalkwata na fara shirye-shiryen sarrafa wannan littafi ta yadda kuna zaƙulo shi kawai aiki za mu fara a kansa. A tafiya ta zuwa doron ƙasa ta farko na samu dama na tattauna da babban ɗan sarki Kuyuru Sa'ai, Yarima mai jiran gado Niwaji Tuduma Kisu Kuyuru Sa'ai, kuma ya ba da goyon bayansa 100% akan abin da muke niyyar yi da wannan littafi. Saboda haka lallai sai mun tabbata mun yi nasara a wannan karan. Bayan Uzini ya tabbatar da cewa aljani Kalkutu da Natti sun fahimci halin da ake ciki, sai ya fita ya bar su domin su fara aiki akan Ahmad. A daidai wannan lokaci ko a can wani sashen duniya da ke ɓangaren Ekwatora na doron ƙasa ta shida, wata mace ce kwatsam ta bayyana cikin jini kuma a sume. Lallai kana ganin ta za ka san gab take da mutuwa, kuma lallai idan ba a yi wani abu ba a kanta to babu makawa mutuwar zati. A tsakiya inda wannan mace ta bayyana kamar wata daula ce ta dodo launi-launi, domin kuwa duk inda ka duba su za ka gani. Babu gida gaba, babu gida baya a wannan daji da take. Babu kuma abin da kake ji sai kukan tsuntsaye da maganganun jinsin halittar nan da ake kira da dodo. To kamar masifar da wannan matar take ciki bata isa ba, sai kurum wasu daga cikin dodo da ke wajen suka hange ta. Ai kuwa nan take manyansu suka fara isa wajen, amma bisa mamaki kowane dodo idan ya zo ya shanshana wannan mace sai kawai ya yi tsaki ya juya kai ya tafi. Kuma dukkanin waɗannan dodo da suke zuwa kanta suna da kai sama da 5, kuma kowannensu fatar jikinsa na da launi nata na daban. Babu kuma wanda ke da izza ƙasa da 500 a cikinsu. Lallai ko da wannan mace na cikin hayyacinta ba ta ishe su kallo ba. To abu ne dai sananne a duniya cewa dodo mai kai 5 zuwa sama shi ake kira da babban dodo. Sannan kuma babban dodo baya cin naman halittar da izzar da bata kai 500 ba. Saboda haka dai ga dukkan alamu wannan mace ta taki sa'a. Sai dai kuma ana haka bayan waɗannan manyan babban dodo masu kayuka da yawa sun bar kanta, sai ga wani dodo mai kai biyu ya gabato. Yana tafiya a hankali, kana ganin sa ka san a yunwace yake. Tun daga nesa ya hangi wannan mace ya kuma fara murmushi da kansa na dama, sannan kuma yana dariya da waƙa da kansa na hagu. Abinci ya samu, yau yau abinci ya samu, abinci har da kalaci, abinci ya samu, abinci ya samu. Haka dai wannan dodo ya wanzu yana gudu-gudu sauri-sauri yana waƙa har ya isa inda wannan mace ke kwance. Abu ne sananne an ce jinsin fararen aljanu sha'irai ne ma'abota waƙa, kuma sukan rera waƙa musamman a lokacin da suka samu abin kalaci. Hakan ne ma ya sa waƙa ta ƙi ƙarewa a bakin wannan farin dodo wanda kaf komai a jikinsa fari ne fat tun daga gashin kansa har zuwa fatar tafin ƙafarsa. Dodon ya miƙa farin hannunsa wanda ya fi farar ƙasa fari ya juyo da fuskar wannan mace, sannan ya zaro wata ƙaramar wuƙa daga aljihunsa da niyyar ya fara yankan naman wannan mace yana kaiwa bakinsa na waƙa. Amma kafin ya fara komai ya ɗaga hannu ya fara addu'a, godiya ga Ubangijin da ya jefo wa farin dodo naman bil'adama. Muna fata gobe ma a ba mu, amin. Wannan dodo ya shafa wannan addu'a sannan ya yi azama wajen fara yankan naman jikin wannan mace. Idan ka kalli fuskar wannan mace za ka ga ba wata bace illa Nusi ƙawar Ahmad Wilberforce wadda Kwamanda Uzunu Ururu ya cille da ita aka neme ta aka rasa tsawon lokaci. A kowane yanki na Ekwatora da ke kowace ɗaya daga cikin ƙasashe 7 na duniya, akwai wani tsibiri wanda shi ne waje da ma'abota wannan yanki suke gani a matsayin tsarkakakken waje, Wannan tsibiri shi ake cewa tsibirin guguwa. A duk bayan kowace shekara 60 wata guguwa mai ƙarfin gaske na tasowa daga wannan tsibiri. Wannan guguwa kuwa ita ake kira da baƙar guguwa. Duk lokacin da aka fara ta, akan yi watanni kamar 5 ana yin ta. Kuma an yi ittifaƙi wannan iska tana da ƙarfin da za ta iya tarwatsa duwatsu da ƙarafa da al'amudai komai girmansu. Amma a cikin wannan guguwa ake fitar da shugaban da zai yi mulki a kowane sashe na Ekwatora a shekaru 60 masu zuwa. Hanyar kuwa ita ce mai sauƙi ce. Hanyar kuwa mai sauƙi ce. Duk wanda yake so ya tsaya takarar wannan kujera sai ya fito ya kuma tsaya a tsakiyar wannan guguwa har tsawon wannan watanni 5. In dai aka kammala iskar, duk wanda ya raguwa shine zai zama shugaba a wannan sashi na Ekwatora har tsawon wasu shekaru 60 ɗin masu zuwa. To amma mulki dai ba shi kaɗai ne abin da ake muradi ba a shiga cikin wannan guguwa. Babban abin da ake muradi shine sadakar baiwa da ake a cikin wannan guguwa. Babu wata irin baiwa a duniya ko kuma wani sihiri ko kuma wata fasaha wadda ba za a iya tsinta ba a cikin wannan iska. Sabida haka ne ma wasu sukan siyar da ransu su shiga, duk da kuwa sun san cewa ƙarfin izzarsu bai kai ba, amma saboda kwaɗayin wannan baiwa da ake samu. To wannan dai shine kaɗan daga cikin tarihin wannan sashi na Ekwatora, inda a daidai wannan lokaci Nusi take kwance rai a hannun Allah tana jiran dodo mai kai biyu ya yi layya da namanta. Sai dai kuma kash, lallai naman Nusi ya fi ƙarfin wannan dodo. Domin kuwa a daidai wannan lokaci ne aka fara busa wata sarewa wadda duk wanda ya rayu a sashen Ekwatora ya santa. Sarewar da take nuni da cewa lokaci ya yi, wato shekaru 60 sun kewayo. Ai kuwa wannan busa tana isa kunnen wannan dodo, ya yi tsalle gami da cilli da wuƙar da ke hannunsa, sannan ya taka a guje. Ba wai shi kaɗai ba ma, duk wani dodo da ke wajen babu abin da yake face gudu zuwa maɓoya. Tunda dama a wannan lokaci tuni lissafi ya cika, kuma a wannan lokaci a kowane lokaci ana jira kawai a ga bayyanar wannan guguwa. Hakan ne ma yasa a lokacin da Nusi ta bayyana ta iske wannan dodo suna tsaye cirko-cirko a wajen, wato dai jira dama suke. Ba jimawa da fara wannan busa, sarkin da ke mulki a wannan lokaci, wanda ya kasance dodo ne mai kai tara, ya bayyana sanye cikin kayan yaƙi. Kowane ɗaya daga cikin kayayyakinsa tara ya sha kwalliya ta kayan yaƙi. Lallai kana ganin sa ka san ya shirya sai ya koma kan karagar mulki. Izzarsa kaɗai ta kai shekaru 780, sannan kuma fatar jikinsa da komai na jikinsa ja ne jajawur, wato dai jan dodo ne. Sai dai kuma amma ba wai shi kaɗai ba ne, akwai sauran zaratan tsofaffin dodo da mutane ma'abota izza wanda su ma suke neman wannan muƙami da kuma baiwa da za a raba a cikin wannan baƙar guguwa. Babu wanda yake cikin filin nan wanda izzarsa ba ta kai 5,000 ba a cikinsu, sannan kuma babu wanda bai yi shekaru sama da 50 yana shirin wannan rana ba sai mutum ɗaya, wato Nusi kenan. Ba jimawa gari ya yi duhu ko tafin hannu ba a gani, sannan kuma daga bisani baƙar guguwa ta fara sauka, sadaukai suka fara fitowa da shirye-shiryensu da suka tanada tsawon lokaci. Babu wanda ya san takamaimai mai ke faruwa a cikin wannan baƙar guguwa, domin a duk bayan shekaru 60 mutum ɗaya ne kaɗai yake samun nasara, shi kuma tarihi ya zo cewa in dai ya bayyana abubuwan da suka faru a ciki, to duk wata baiwa da ya samu sai ya neme ta ya rasa. Hakan ya sa sai dai kawai ka samu shaci faɗi, amma takamaimai babu wanda ya san mai ke faruwa. To haka dai wannan iska ta ci gaba da wanzuwa tsawon lokaci, wata ɗaya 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 har wata 5. Sannan daga bisani ta fara lafawa, inda alƙalan kowane yanki suka fara fitowa domin su ga wane ne sabon sarkinsu. Sai da aka ɗauki wasu kwanaki ukun cir, sannan komai ya lafa, gari ya haske, alƙalai suka gabato cikin filin da aka gudanar da wannan gasa, amma bisa mamaki maimakon su tarar da sarki sai suka tarar da sarauniya. Wata mace ce mai kyawun sura baƙa tsaye take riƙe da kambun nasara wanda duk wanda ya ci nasara yake samu. Babu alamun ciwo ko rauni a tattare da ita, kana ganin ta kasan ta cika jaruma irin ta mutanen farko. Idanunta suna fitar da wani farin haske mai ɗauke da izza abar girmamawa. Abin al'ajabi, wata 'yar ƙaramar tukunyar dinare ce a hannunta na dama, sannan kuma a hannunta na hagu wata 'yar ƙaramar bishiya ce mai yawan koren ganye.
Amma da dama za su fi yadda da ni idan na ce babban abin mamakin shine wannan sarauniya ba wata bace illa Nusi. Wannan alƙalai suna ganin ta suka zube a ƙasa cikin gaisuwa da biyayya. To wannan dai shine abin da ya kasance da Nusi bayan rabuwarsu da abokinta Ahmad Wilberforce. Idan muka dawo wajen Ahmad ɗin kuwa, a can cikin fadar Ururu yau an kai wata 5 kenan aljani Kalkutu da aljani Natti suna azabtar da Ahmad domin littafin takobi, amma babu labari, babu shi, babu labarinsa. Tuna hankalin Ahmad ya gushe ya fi sau 100 yana dawowa, amma a kowane lokaci sai dai aljanun su ƙara ƙarfin azabar da suke yi masa. Tuni Ahmad ya ci alwashin kashe wannan aljanu guda biyu da danginsu da kuma shi Uzunu Ururin zarar ya samu kansa. Ya yi kuma alƙawarin lallai ba zai mutu ba sai ya ɗau fansar abin da suke masa. Idan kuwa a sakamakon tsare shi da suka yi a nan babarsa ta mutu, to lallai sai ya kashe duk wani ma'aboci Ururu sannan zai huce. Ana cikin haka ne Ahmad ya ga wata rana wannan aljanu guda biyu sun shigo wannan ɗaki, suna zuwa suka ɗaure shi, sannan suka rufe masa fuska suka fice da shi daga cikin wannan ɗaki, sannan suka ɓace suka yi yamma. Aljani Kalkutu da Natti na keta hazo suna tattauna al'amuran da suka shafi wannan yaro mai suna Ahmad wanda suka daɗe suna azabtarwa. Aljani Natti dai shine yake magana a wannan lokaci. Babu abin da bamu yi wa wannan yaro ba, amma littafin takobi ya ƙi fitowa. Yau wata 5 kenan, in dai abu sunansa azaba a duniyan nan ta Maliki Yawmiddini, to mun yi masa shi. Amma babu labari. Ni ina ganin shawarar da shugaba Uzini ya bayar ta yi daidai, amma kai na ga hankalinka bai kwanta da ita ba. Kalkutu ya yi gyaran murya gami da kallon Ahmad wanda ke ɗaure a bayansa ya ce, "Ya gani, amma kana ganin siyar da shi a matsayin bawa shine zai sa littafin takobi ya fito. Kada ka manta da irin azabar da muka gana masa. Ai ina ganin azabar da muka yi masa ta fi azabar siyarwa a matsayin bawa." Natti ya girgiza kai tare da cewa, "Eh, da wannan dan wannan, amma koma dai menene, yadda aka umarce mu haka za mu yi. Za mu je mu siyar da shi a matsayin bawa ga ɗaya daga cikin sarakunan Jinzidal ɗin nan, sannan kuma za mu ci gaba da saka ido a kansa har illa ma sha Allah, har sai sanda littafin ya fito. Wataƙila idan ya ji azabar bauta littafin ya bayyana." Haka dai suka ci gaba da tattaunawa yadda suke shirin siyar da Ahmad a matsayin bawa. Ranar 19 ga watan 10 na kowace shekara ita ce ranar da aka tanada domin yin gagarumin taron da za a gabatar da dukkan bayin da aka samu ta hanyar gasar Jinzidal. Duk wani mai iko ya zo ya siyi abin da yake so. To kamar da yadda aka sani, sarakunan Jinzidal guda 5 ne, kuma su ne suke gudanar da wannan ciniki na bayi, kuma suka rarraba wajen gudanar da wannan gasa a kowace shekara a tsakaninsu. Idan wannan shekara aka yi a ƙasar wannan sarki, sai wata shekara a je ƙasar wani sarkin. To a wannan shekara a ƙasar Sarki Rafiya ake wannan taro. Sarki Rafiya ɗaya ne daga cikin sarakuna 5 na Jinzidal, kuma yana da iko akan miliyoyin mutane da kuma ɗaruruwan ƙasashe. Wajen da aka tanada domin yin cinikin bayin wani ƙatoton ɗakin taro ne mai hawa-hawa har guda 3. A hawa na farko akwai mutane gama gari na zaune, a hawa na biyu kuwa ƙananan sarakuna ne, a hawa na uku kuma a nan sarakunan Jinzidal da muƙarraban suke. Daga gaban filin akwai ɗan dandamali mai ɗan tudu, a kansa akwai wani ɗan akwati da aka yi da gilashi. Ba sai ma ka tambaya ba, kana gani ka san a cikin akwatin gilashin ake saka wannan bayi domin gabatar da su ga mai su. Taro ya kai taro kuma babu wanda bai hallara ba. Saboda haka ba jima aka fara shigo da bayi kala-kala ana gabatar da su a cikin wannan gilashi ga mai buƙata. Mai gabatarwa wani ɗan dogon mutum ne mai yawan ƙasan ba, muryarsa tuni ta disashe, ko da yake dai dama ba zaƙi ne da ita ba. Bayan an gabatar da sama da bayi 20, sai ga wani saurayi na an fito da shi yana tafiya da ƙyar cikin ankoki na baƙin ƙarfe, duk cikinsa jini ne, sannan kuma rigarsa ta yayyage. Aka shiga da wannan bawa cikin wajen nan, sannan alƙali ya saka masa kuɗi kimanin kuɗin airi 60,000 kacal. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Ga dukkan alamu aljani Natti da Kalkuti sun sai da Ahmad, kuma sun saka wasu ɗalasimai a jikin Ahmad ta yadda babu wanda zai iya gane shi. Domin lallai da mamaki a ce jarumin da ya suna a gasar Jinzidal ta wannan shekara, amma duk taron dubunnan jama'un nan da ke wajen cinikin bayan babu wanda ya gane shi.
Sai dai kuma wani abun al'ajabi, ana shirin siyar da Ahmad ga wani attajirin birni. Kawai sai aka ji murya daga cikin wajen hawa na uku, wato wajen da sarakunan Jinzidal ke zaune. Wannan murya ba wata bace illa muryar Gimbiya Nostalgia. To kuma dai ya ake ciki, idanun Nostalgia sun gano wannan saurayi, kuma ga dukkan alamu babu yadda za a ƙi siyan mata da shi. Ana jin muryar daga inda take, duk wani mai so ya jayayya akan cinikin Ahmad ya fasa. Lallai babu wanda zai iya ja da sarakunan Jinzidal, ko shi wane ne kuma komai dukiyarsa. Ahmad na cikin wannan gilashi yana rantsuwa da dukkan abin da ya taɓa isa a yi rantsuwa da shi cewa lallai tun da aka saka shi a cikin wannan gilashi to kuwa sai ya ga bayan Jinzidal. Kuma lallai ya mai da shi dalilin rayuwarsa cewa sai ya kawo ƙarshen ranar da za a ringa saka mutane a cikin keji kamar wasu kaji ana siyar da su. Ahmad dama can ya tsana harkar cinikin bayi, to amma bai taɓa sanin haka waɗanda ake siyarwa a matsayin bayi suke ji ba sai a wannan lokacin. Ai kuwa nan take Ahmad ya yi rantsuwa ya ƙara rantsewa cewa sai ya ga bayan dukkan sarakunan Jinzidal da dukkan Ururu waɗanda suka kafa harkar cinikin bayi. Sai ya ga ranar da zai kawo ƙarshen komai, sai ya hana dukkan cinikin bayi kafin ya daina numfashi. A wannan lokaci Ahmad ya ji jinin jikinsa ya fara balbalin wuta yana soyuwa saboda baƙin cikin rashin ƙarfin izzarsa. Domin babu wanda Ahmad ya fi zargi a abubuwan da ke faruwa da shi irin kansa. Ahmad yana zargin kansa da rashin ƙarfin izza da rashin tsayawa ya koyi abubuwa a lokacin da yayarsa ta so ya koya. Amma yanzu kuma ya zo ƙarshe, yana da ragowar wata ɗaya da ya rage masa ya nemo Tariful Factor, sannan kuma ya fara shirye-shiryen ruguza dukkan sarakunan Jinzidal da Ururu. A taƙaice dai a wannan rana ta 19 ga watan 10 na shekarar 1853, bayan Amr, Ahmad ya alƙawarin yin faɗa da dukkan duniya, ya kawo sabon tsari wanda bai yarda da cinikin bayi ba. Ai kuwa abin al'ajabi, tamkar wani sirri a cikin jinin Ahmad, dama jira yake Ahmad ɗin ya yi wannan rantsuwa, sai nan take ya fara juyawa. Ahmad ya ji idanunsa suna zafi tamkar ana tsire su, gashin jikinsa tamkar ana tsitsige shi saboda tsananin zafi. Ba da ban ba shi da ƙarfin yin ihu ba, da tuni ya ƙwalla kara. Nan take ya fara zubar da gumi ta ko'ina. Idan ka gan shi, fassarar kawai da za ka yi mata ita ce, fassarar kawai da za ka yi masa ita ce yana jin tsoron mai zai je ya tara a wajen waɗanda suka siye shi. Sai dai kuma abin da shi Ahmad da dukkanin 'yan kallon ba su sani ba shine a wannan lokaci ƙarfin da Ahmad ya gada na zuri'ar Wilberforce a jininsa yake farkawa. Wata ne daren 17 a sararin samaniya, hasken wannan wata ya cika ko'ina a sararin samaniya da sauran ƙasashen duniyar ƙasa bakwai. Kwatsam sai aka wayi gari hasken wannan wata ya fara disashewa, yana duhu, idanun duk wani abu mai rai ya koma sama da kallo. Ba jimawa dukkan hasken wannan wata ya ɗauke ɗif tamkar an ɗauke wuta. Da dama mutane sun fara tunanin zazzaɓin wata ke faruwa, kuma tuni an fara shiga zulumi. Malaman addinai da kuma suma da kuma da dama malaman addinai da dama da mabiyansu sun fara nasu aikin. Kwatsam sai aka ga wannan wata ya dawo ya fara yin haske, sai dai kuma hasken nasa ba irin hasken da aka saba gani ba ne. Wannan hasken ruwan ƙasa ne mai launin toka. Ba jimawa mutane gama gari suka fara shiga tashin hankali, ana raɗe raɗin cewa masifa ce za ta sauka. Amma tsoffin ma'abota izza wanda suka ga jiya suka ga yau sun san sarai mai ke faruwa. A can daular sarkin Jinzidal, Sarki Bihanzin mai dawwammamen sara, wani tsohon mutum ne ya farka daga cikin wani akwatin gawa. Yana buɗe idonsa, wata izza wadda girmanta ya haura shekaru 10,000 ya cika wannan ɗaki. Wannan mutum dukkan jikinsa a bushe yake, fatar jikinsa ta yi ɓawo-ɓawo, ba shi da maraba da gawa, amma duk da haka sai gashi ya buɗe bakinsa ya yi magana. Jinin gidan Wilberforce ya bayyana, in ji wannan mutumi. Yana gama magana ya koma ya rufe idonsa ya ci gaba da bacci. Wannan magana da ya faɗa babu inda ta isa sai kunnen Sarki Bihanzin mai dawwammamen sara. Haka da irin wannan mutum mai kama da gawa ya ƙara tashi a daular Denizawa da ke ƙarƙashin ƙasa, ya kuma ƙara faɗa irin abin da na farkon ya faɗa. A can wani sashi kuwa na duniya da ke kan wani tsibiri, da ke kan wani siririn tsibiri, wani mutum ne a riƙe da Alkur'ani mai girma a hannunsa. Idanun wannan mutum sun daɗe a rufe, kuma babu wanda zai iya kwatanta shekarunsa a duniya. Yana buɗe idonsa sai ga irin hasken wannan wata a ciki. Murmushi kawai ya yi irin na mutanen da, Sannan ya ƙara rufe idonsa. Haka ire-iren wannan abubuwan al'ajabi suka ci gaba da faruwa a dukkan daulolin faɗin duniya. Wannan sabon hasken farin wata kuwa ruwan ƙasa ko a jikinsa, haka ya ci gaba da ƙaruwa yana gama duniya. A tsakiyar wannan ɗakin cinikin bayi kuwa wani saurayi ne a cikin gilashin da ake tallan bayin nan da shi. Saurayin ya miƙe tsaye yana kallon dukkan mutanen da ke cikin wajen. Duk wanda ya gan shi zai iya tunanin tsoron siyarwa ne yake damunsa, amma ba jimawa dukkan hasken wannan farin wata mai ruwan ƙasa da ratsin toka ya fara raguwa a dukkan sassa na duniya, yana curewa a waje ɗaya. Kankace me wannan dukkan hasken ya gama curewa a waje ɗaya, sannan ya fara sakkowa ƙasa a hankali a hankali har sai da ya zo daidai idon wannan yaro da ke cikin wannan gilashi, sannan dukkanin sai ya shige cikin idon wannan saurayi. Wannan saurayi dai ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Nan da nan idanunsa suka fara haske suna ba da launin hasken wata, wato ruwan ƙasa mai ratsin toka. Komai da ke faruwa a idon kowa ya faru. Sannan haka saboda haka a daidai wannan lokaci wannan mutumi da ke ba da rahoto akan bayan da aka saka ciniki da aka saka a cikin gilashin ya fara karkarwa yana matsawa baya. Ahmad ya kalli wannan ankoki da ke jikinsa, nan take dukkan ankokin suka zube a ƙasa. Sannan dukkan ciwukan jikinsa suka warke nan take. Sannan ya ɗaga idonsa ya kalli jikin wannan gilashi. Ai kuwa hasken nan ruwan ƙasa na dukan gilashin ya tarwatse. Ahmad ya bayyana a waje kamar wani ɗan ƙaramin bajimin aljani, inda ya haska idonsa akan dukkan mutanen da ke cikin wajen. Nan take da dama daga cikin suka fara jin karkarwa suna rawar ɗari, tamkar wanda aka ce mutuwa ce ke tsaye tana kallon su. Ko da yake a wannan lokaci Ahmad ba shi da bambanci da mutuwar. Idanunsa kawai haske suke suna fitar da tsananin azabar yaƙi da ƙarfin izza. Ahmad ya miƙa hannunsa sama, nan take wata taga ta buɗe a kan iska, inda ya miƙa hannu ya zaro takobinsa ta Wilberforce. Abin mamaki sai ga taurari guda biyar a saman takobin. Ahmad ya yi murmushin girma bayan da ya ga adadin taurarin da ke kan takobin, kuma ya tuna wanda suke kai a lokacin da ya yi faɗa da Ikenga. Lallai akwai bambanci. Ahmad ya samu gagarumin canji a cikin jikinsa wanda ke daban al'ajabi. Tun daga kan hawa na farko har zuwa hawa na uku kowa ya yi shiru ba a cewa komai. Ana haka kawai sai aka ga Ahmad ya haɗa takobinsa ya nufi kan waɗannan bayan da aka riga aka siya. Ko ba a tambaya ba ka san nufin Ahmad ya kwance su ya kuma ‘yantar da su a gaban dukkan duniya, wanda zarar Ahmad ya aiwatar da wannan abu to daidai yake da fito na fito da dukkan ƙabilar Ururu da kuma sarakunan Jinzidal guda biyar. Kuma lallai a wannan lokaci za ka ga ma'abota baƙaƙen idanuwa sun fara sauka daga ƙasa ta farko domin kama Ahmad. Lallai hatta sarakunan manyan gidajen Ururu guda 10 sai sun sauka idan Ahmad ya aikata wannan abu, domin wannan shi ake kira da fito na fito. Sai dai kuma amma a wannan lokaci ne kwatsam Gimbiya Nostalgia ta bayyana a gaban Ahmad tana mai murmushi. Babu shiri Ahmad ya tsaya cak, kuma duk da ɓacin ran da yake cikin zuciyarsa bai fasa tunano masa wannan kyakkyawar gimbiya ba da suka haɗu a shekarun baya. Gimbiyar da ta ceto rayuwarsa sau adadi da dama tun bai ma fuskanci yadda yanayin duniyar ke gudana ba. Ahmad yana tuno sanda ta hana shi faɗawa rami da kuma hawayenta guda da ya faɗa idanunsa. Sannan kuma lalle Ahmad yana sane da wannan sirri da ya jiyo musu a cikin wannan allon tsafi, sirrin da zai rikita duniya. Ahmad bai manta da fasahar izza ta musamman wadda ake iya duba cikin ƙwaƙwalwar mutum a gama yake tunani ba, wadda wannan gimbiya mai suna Zahra wadda ake wa laƙabi da Nostalgia take da ita. Nostalgia, mai kike ana? Babu ruwanki da tsakanina da wannan mutane da suke so su ringa bautar da bil'adama. Idan kuma kika shiga tsakanina da su to lallai zan manta da duk wani abu da ya taɓa faruwa a tsakaninmu na yaƙe ki. Sannan kuma Ahmad yana magana amma dole ya tsaya cak, ba don kuma ba sai dan saboda ƙwalla da ya gani a cikin idanun Nostalgia bayan da ta yi arba da kayan jikinsa a yayyage kuma duk sun yi face-face da jini. Ahmad ya buɗe baki zai ci gaba da magana, amma wannan lokaci ya ji hayaniyar 'yan kallon da ke waje suna cewa kai, wai wannan saurayi ba shi ne Ahmad Dijin ba da ya fafata a gasar Jinzidal? Lallai shi ne. Ya aka yi ba mu gane shi ba da? Wai ya aka yi ma za a sayar da shi a matsayin bawa? Mai yake faruwa? To ga alamu an cire dukkan hijabin da ke hana mutane gane Ahmad, kuma lallai a wannan lokaci kowa ya gane wane ne Ahmad. To anan za mu dasa aya a wannan karatu.
Na littafin Magajin Wilberforce, wato karatu na 16. Za mu tashi karatu na 17 nan ba da daɗewa ba, insha Allahu. Ku biyo mu a shiri na gaba, amma ku bayyana mana yadda kuke fahimta da kuma idan kuna da wata tambaya akan wannan littafi a wajen comment nan ƙasa, sannan ku danna mana like, kuma idan kuna so ku ci gaba da samun ci gaba, ku danna mana subscribe. Sai mun haɗu a karatu na gaba.